Alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Inda zan karanto mana littafi mai suna Taskar Arziki, littafin da shahararren marubucin nan wato Zayyad Tukuntawa ya rubuta. Allah muna roƙonka, yadda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Tafiyar suke da wuya daga gurin, Ma'ashfar ta hau abincin nan da ci hannun baka hannun ƙwarya. Kasancewar rabanta da cin abinci ita har ta mamanta. Ma'ashfar tana gama cin wannan abinci ta kawo ruwan lemo ta kora, a zuciyarta take faɗi taɓi. Gaskiya yunwa muguwar abu ce. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Daga nan ne sai Ma'ashfar ta tashi daga gurin da ta ci abincin, inda ta tashi ta bar kan teburin cin abincin. Koma ta yi tsakiyar kujerun falon inda ta samu guri ta zauna a ƙasa. Jim kaɗan bayan faruwar haka sai ga Suwaiba sun fito daga cikin ɗaki, ita da mijinta suna tafe suna rahar su. Kwada isowarsu gurin, Suwaiba ta kai idanta gurin Ma'ashfar. Bayan ta kalle ta ta tabbatar da cewa a ƙasa take a zaune, daga nan sai Suwaiba ta ce wa Ma'ashfar, "Wai me yasa kike yi min haka ne? A'a, ni gaskiya ba na so, ki tashi kawai ki samu kujera ki zauna. Ta ya za ki samu guri a gefe haka ki zauna sai ka ce wata almajira?" Haka dai Ma'ashfar ta miƙe ta hau kan kujera ta zauna. Bayan wani lokaci Ma'ashfar ta sake da Suwaiba, inda ta saki jikinta sosai sosai da su. Zuwa yanzu dai ta fahimci cewa su ba masu son cutar da ita ba ne. Daga nan ne sai Kanal ya kalle ta a tsanake inda ya ce mata, "Da farko dai ina mai baki haƙuri bisa kaɗe ki da muka yi a mota. A daidai lokacin kina dab da tsallaka titi, ina fatan za ki yafe min wannan, kasancewar ba da sani na ba ne. Ni sunana Kanal Usman Ɗangumel, ni jami'in rundunar sojoji ne na Najeriya. Wannan kuma sunanta Suwaiba, ita ce matata. Daga lokacin da muka kaɗe ki kawo yanzu, mun fahimci wasu ɓoyayyun al'amura a tattare da ke. Wannan al'amari mun fara fahimtar shi ne tun daga lokacin da aka kai ki asibiti kawo yanzu. Ina fatan za mu ji kaɗan daga labarinki idan har ba za ki damu ba. Muna so mu samu labarinki ne domin mu samu damar sada ki da iyayenki, tunda har yanzu babu wani naki da ya san halin da kike ciki." Kanar Usman yana zuwa daidai nan da maganarsa sai ya yi shiru inda ya tsira wa Ma'ashfar ido. Ma'ashfar ta yi nare-nare da idanu sannan ta fashe da wani matsanancin kuka mai tsima zuciya. Nan take hankalinsu ya yi matuƙar tashi, daga ƙarshe sai Suwaiba ta taso ta dafa kafaɗarta, inda take ce mata, "Lafiya kike kuka ko sun mutu ne?" A lokaci guda Suwaiba ta jero mata waɗannan tambayoyi. Ma'ashfar ta share hawayen da yake zuba a idanta sannan ta numfasa ta ci gaba da ba su labarin rayuwarta. A can kuwa ɓangaren Baba Indo, abu kamar wasa, cikin Rashida ya tabbata. Amma har yanzu Rashida ta ƙi faɗin wane ne ya yi mata. Yau kwana 3 kenan suna ta tataɓurza a kan ta gaya musu waye mata cikin, amma har yanzu bata faɗa ba. Komawa gefe Baba Indo ta yi ta zauna ta yi wani uban tagumi tana ta tunani abin duniya ya ishe ta. Can daga bisani sai Baba Indo ta yi wani tunani inda ta miƙe da sauri. Ficewa ta daga cikin gidan inda ta je ta shiga gidan Iyafiri, tana shiga ta yi sallama ta tarar da ita tana casa. Cikin hanzari Iya Fura ta dakatar da casar geron da take yi inda ta zira wa Baba Indo ido. Daga bisani ne sai Iya Fura ta kalle ta sosai ta ce mata, "Yau kuma da wani cin mutuncin kika zo?" Baba Indo ta ce wa Iya Fure, "Iya Fure, ki yi haƙuri, ni yau ba da rigima na zo ba." Baba Indo ta ce, "Iya Fure, dan Allah ki saurare ni.
Ni yau taimakon ki na zo nema. Daga nan ne sai Iya Fure ta kalle ta ta ce mata, to, Allah ya sa zan iya. Baba Indo ta ci gaba da magana tana cewa, dan Allah Iya Fure, so nake ki zo mu je gida, ki tursa samun Rashida ta gaya mun waye yayi mata ciki. Domin kuwa ni kin ga ta raina ni, yau kwana 3 kenan ina ta balo koko ta gaya min, amma ta ƙi faɗa min. Daga nan ne sai Iya Fure ta yi salati ta sanar da Ubangiji, inda ta riƙe baki ta ce mata, ciki, na shiga uku. Baba Indo ta ce mata, wallahi ciki Iya Fure. Cikin sauri Iya Fure duk ta bar abin da take yi, inda ta ci gaba da cewa Baba Indo, mu je gidan, ai wannan babbar magana ce. Nan da nan Iya Fura ta zari mayafi suka fice, suna zuwa a tsakar gida suka tarar da ita tana ta famar kela amai. Idanuwanta sun yi jajir saboda tsananin kakarin aman da take yi. Nan da nan Iya Fura ta kama ta ta taimaka mata ta gyara jikinta. Daga nan ne sai Iya Fura ta kalle ta ta ce mata, Rashida, ta ce na'am. Ni zan taimake ki, amma sai kin gaya min gaskiya. Ki dube ni da kyau, bana buƙatar ki min ƙarya. Idan har kin gaya min gaskiya, ni zan taimaka miki wajen ganin asiri ya rufu a cikin wannan al'amari. Iya Fure ta ci gaba da gaya mata cewa idan kuwa ba haka ba, kina ji kina gani za ki rasa rayuwarki. Rashida tana jin haka ta kama kuka wiwi. Daga nan ne sai Iya Fure ta ce mata, au, au, ai ba kuka zaki ba, gaskiya zaki faɗa mana. Gaskiya za ki faɗa mana, wane ne ya yi miki ciki? Daga nan Rashida ta numfasa ta ce mata, ni ya ce min idan har na faɗa to sai ya kashe ni. Iya Fura ta ce mata, sai ya kashe ki kika ce? Rashida ta gyaɗa kai ta ce mata, mm. Daga nan sai Iya Fura ta ce mata, to ki kwantar da hankalinki, ƙarya yake, babu abin da zai yi miki. Ƙarya yake, babu abin da ya isa yi miki. Iya Fura ta sake maimaita mata. Daga nan ne sai Iya Fura ta ci gaba da ce mata, idan kuma ya yi miki wata magana, za mu kai shi gurin 'yan sanda birni a kulle shi. Jan haka ya sa Rashida ta saki jikinta sosai. Cikin shekar kuka Rashida ta ce, Jamilu ɗan gidan sarkin noma ne ya yi min, kuma sai ringa ce min na zo, in na zo sai sai min tsire da balangu. Nan da nan suka saki baki suka kwashe da salati, abin ya yi matuƙar ba su mamaki. Iya Fura ta kalli Baba Indo wadda take ta tunane-tunane, kanta yana ƙasa, babu natsuwa a gare ta barantana hankali. Daga nan ne sai Iya Fura ta ce mata, to kin ga dai yanda duniya take kasancewa, kina ta ƙulle ƙullenki gashi abin yana dawowa kanki. Cikin fusata Iya Fura ta ce mata, to sai ki san yanda zaki da shi. Daga nan ne sai Iya Fura ta fice daga gidan ta bar masu gidansu. A can kuwa ɓangaren su Salim abin ya yi tsamari sosai sosai, a inda mahaifiyarsa ta daka tsalle ta ce a lamfur sai dai Salim ya auri Salimat, wadda uwarta suke uwa ɗaya uba ɗaya da Alhaji Madu. Salima dai ita ce ‘yar gidan Hajiya Amina, Hajiya Amina kuma ƙanwar Alhaji Madu ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Mahaifiyarsa ta ci gaba da cewa Salima tana da kunya kuma tana da girmama mutane, don haka lalle lalle wannan shine zaɓinta. Kai sanin kanka ne Salima tana da kunya ba kamar na Jawa ba wadda take a fitsare. Kallon umman nasu Salim yayi yake ce mata, ni ina ganin gwara in haƙura da su gaba ɗaya domin a samu zaman lafiya a cikin dangi. Yana da kyau in fita waje in je in auro wata can a wani gurin daban. Ban zaɓi kowace daga cikinsu ba barrantana wata daga cikinsu ta ji haushina ko kuma iyayenta su ji haushina.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na zuwa, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari.